عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa katabna alaihim fiha, muka wajabta musu, muka ɗora musu fiha a cikin attaura, aikin taurati, da cewa annan nafsa, cewa ita rai tuqtalu, ana kashe ita rai bin nafsi, da wata rai, iza qatalatha, idan ta kashe ta. Idan mutum ya kashe wani, shi ma sai a same shi, sai a masa shi kenan, shi kenan, shi ma sai a kashe shi. Wanda su a cikin attaura shi ma akwai wannan hukuncin, amma sai suka canja shi, sai suka ce malam ya kunul qatil sharifan, muddin dai shi mai wanda ya kisa in ba maɗaukaki ba ne. Idan maɗaukaki ne, wani mai alfarma, idan ya yi kisan to ba sa kashe shi. Amma idan wani kamar a ce almajiri ko wani talaka, in shi ne ya yi kisan, to wannan sai tsaye da haddi a kansa. To shi ne Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, muka a cikin attaura cewa ita rai ana kashe ta idan ta kashe rai, shine idza qatalatha. Wal aina, haka nan shi ma ido, tufqa'u, ana kwamtse shi, bil aini, da wani idan, shi ma idan ya kwamtse idan wani, ka sami idan wani ka fasa masa ido, kai ma sai a sami idan ka, yadda ka fasa masa ido kai ma a yi ma haka. Wal anfa bil anfi, haka nan shi ma wato duk dai an ɗora musu a cikin attaura cewa hanci yujda'u, ana datse shi, bil anfi, da wani hancin. In ka datse wani hanci, wata rai wani yayo wani, shi ma a yi masa haka. Wal uzuna, haka nan kunne, tuqta'u, ana yanke shi, bil uzni, da wani kunnen, shi ma in ya yanke wannan kunnen. Wasunna, haka nan haƙori, tuqla'u, ana tumfiƙe shi, bisinni, da wani haƙorin. Wa fi ƙira'atin, a cikin wata ƙira'a kuma, bin rafa, ya zo da rufa'a, fil arba'ati, a guraren nan guda huɗu. Kaga waqatabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, sai ya ce wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal uzni bil uzni was sunni bis sinni. Shi ma ƙira'a ce wadda take mutawatira. Wal juruha qisas, wato miyaku kuma kisasun, shi kuma kisasi ake yi a cikinsa. Ayyuktasu fiha, shi kenan sai a yi kisasi. Ka jiyo wani rauni, kai ma sai a kama ka, kai ma sai a yi ma irin wannan raunin da kai masa. Sai dai in wannan raunin ya zamo a makasa ne, wanda ba mamaki in an ma kai da kai masa gashi ya rayu, kai in aka yi ma ƙarshen ta za ka iya mutuwa. Shine ka kamar irin su ja'ifa, irin su munakila, wanda duk gashi nan mun yi su a cikin risala. To kaga wannan kuma shi kuma wannan ba za a yi kisa a kansu ba. Amma in ya zamo wato ba irin abin da ya je makasa ba ne, to idan ka yi shi ma sai a kisasi, kai ma sai a yi ma wannan. Amma Allah ta yanzu misali, ko kuma akwai abin kuma da za a iya juyawa a karɓi diya in bai kai makasa ba. Yanzu misali sai ya datse ma hannunsa guda biyu. To in diya za a bayar, cikakkiyar diya za a bayar, shine raƙumi 100 ko kuma dinari 1000. Idan kuma hannu ɗaya ya datse masa, to wannan sai ya bayar da rabin diya, shine raƙumi 50.
Idan ko misali haƙori ɗaya, yanzu duk haƙori ɗaya abin da za a bayar raƙumi da raƙumi 5 ne. Da haƙori ɗaya raƙumi 5. Idan kuma ɗan yatsa ne guda ɗaya ya gutsure masa ko kuma ya lalata masa shi yadda ba zai yi amfani ba, ɗan yatsa kwaɗi shi kuma raƙumi 10, ɗan yatsa guda biyu kuma raƙumi 20, ɗan yatsa uku raƙumi 30, haka haka zai tafi. Wato shari'a kenan, shari'a da tsari take, shari'a annabi da tsari take. Da ana bin wannan tsarin na shari'a da an zauna lafiya, da an zauna lafiya. Shi yasa daga cikin malamai suka ce shi kisasi kamar wato zawajir ne. Wasu kuma malaman suka ce a'a, jawabir ne. Yawwa, kamar shi Imamu Maliku ya ce jawabir ne, abu ne wanda suke gyara lamari. Shi kuma Imamu ma Shafi'i ya ce a zawajin ne, tsoratarwa ake. Idan kai wa wani rauni kaga an kama ka kai ma amma, to wani zai tsorata, shi ma ba zai yi ba. Ya kashewa ne, sai wane ga an kama wanan nan shi ma an kashe shi, agobo ni shi ma ba zai yi ba. Amma an kama ya kashewa ne, an kama shi an kulle shi, wani ɗan lokaci kaɗan ya fito, kamar ka ce wani ya yi ne. Wannan dai tsarin Allah shi kaɗai ne za a ba a zauna lafiya. In dai ba tsarin Allah ba ne kuma ba yadda za a yi kuma a ce a canja abu wani ƙawanin, alƙawanin alwadi'i, wani ƙanuni da wani ya ajiye shi, abu wannan wai a ce za a zauna lafiya, za a ga zaman lafiya, wannan ba zai yiwu ba. Na'am, shi ne ya ce faman tasaddaqa bihi, ai bil qisasi, wanda ya rangwami anal jani ga shi mai laifin, shi waliyud dami da ya zamo ga wanda ya yi abin da za a yi masa kisashi, sai ya zo ya masa afuwa, aka koma zuwa ko gadiya. Shi ne ya ce fa huwa kafaratun lahu, wannan kafara ne gare shi. Ko kuma a'a, faman tasaddaqa bihi, shi wanda ya yi laifin, da ya yi laifin ya raunin ko ya yi kisan, sai ya zo ya ba da kansa da niyyar a yi masa haddi, shi ma wannan kafara zai zamo gare shi. Kamar yadda ya faru ga wannan matan nan Gamidiya, wadda ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ta ce take cewa ta yi alfasha. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kawar da kansa mai alfarma. Ta ce ya Rasulullah, na yi, ta ce ta yi alfasha, ya ce ta je ta dawo. Ta kuma zuwa ta faɗa, ta ce har gashi tana da ciki ma. Aka ce to ije in ta haife cikin ta dawo. Da ta haife cikin, saboda gaskiyar su malam, sai ta dawo ta ce to ai ta haife cikin. Aka ce ki je in kin gama shayar da shi ki dawo. Da ta san fa abin da za a yi mata, ita so take a tsaye mata da haddi. Da ta je ta gama shayarwa ta dawo, aka samu wani ya ce shi zai ɗauki ɗawainiyar yaron. Shugaba ya umarni aka je aka yi mata haddi. To an je ana jefe ta, wanda daga cikin sahabbai sai dan gaya mata magana, sai aka tsawata masa, aka ce wannan tuban da ta yi ya yalwaci dukkanin Madina, da za a ɗauko tuban nata. Yawwa, to shine nan faman tasaddaqa bihi, fuska ta biyu kenan. Idan shi wanda ya laifin ya zo ya ba da kansa da niyyar a yi masa haddi, fa huwa kaffaratul lahu, shi ma wannan kafara ne gare shi. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar fil qisasi, a cikin qisasi, wa gairihi da waninsa, ga abin da Allah ya ce a yi na sha'anin qisasi, shi kuma ya ƙi, fa ula'ika humuz zalimuna. Allah ya ce waɗannan su ne azzalimai. Na'am.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Kaga shine, kaga mun karanta cikin Sahih Bukhari, batacce a cikin littafin Allah shine kisasu. Yace wallahi ya Rasulullah, ba za a cire haƙorinta ba.
Can kuwa sai ga su wato waliyan su Rubayi wadda aka wa raunin sun zo, suna ba suka ce, ya Rasulullah, mun yafe, ba shi kenan ba sai an cire mata haƙorin ba, da kuma sun ce sai an cire. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna min ibadallah mallau aqsama ala Allah la abarrah. Daga cikin bayan Allah akwai wanda duk abin da ya ce Allah ya rantsi ya ce wallahi sai an yi kaza, to Allah sai ya kufutar da rantsuwarsa, sai Allah ya abin nan kuwa. Yawa, to shine ya ce wa qaffaina ala asarihim, muka biyo afsa bayan su ayan nabi'i da su annabawa banu Isra'ila, muka biyo guraben su shine bayan su, bi Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryamu. Tunda bayan Annabi Musa duk annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa sun zo suna tajdidin attaura ne, kamar irin su Annabi Sulaimanu da Dawud da Yahaya da Shu'aibu, duk wa'annan annaba annabi Isra'ila sun zo suna jaddada attaura ne. To daga baya sai aka biyo bayansu da kuma Isa ɗan Maryamu, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gazgatawa da abin da yake gabaninsa, min at-taurati shine at-taura. Wa atainahu al-injila, Allah ya ce muka bashi injila, fi hudan min ad-dalalati. A cikin at-taura fa akwai shiriya, akwai shiryatarwa daga bata a cikin injila. Wa nurun, ga kuma haske a cikin injila, bayanun lil ahkami, shine yana bayanin hukunce hukunci. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma ita injila yana gazgata abin da yake gabanin sa min at-taurati, shine at-taura, lima fiha min al-ahkami, da abin da yake cikin ta na hukunce hukunci. Wa hudan, gashi kuma shiriya ne, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, gargaɗi ne, tunatarwa ne, lil muttaqina, amma ga masu tsoron Allah. Daman shi duk abin da ake wato addini yake umarni da shi ko ya hani ga shi, yawanci wato gabaki ɗaya yana tasiri ne ga masu tsoron Allah. Shi yasa can yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce hudal lil muttaqina. Wanda baya tsoron Allah kuma wannan ba magana a kansa. Na'am, muje.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Wal yahkum ahlul injili, wa'anda suka ma'abuta injila su yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a cikinsa, min al-ahkami, na hukunce hukunce. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul fasiquna, wa'annan to su fasikai ne. Duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, sai ya zo da man wa mallam, kaga tana ɗaukan mufradi, tana ɗaukan jam'i. Duk wanda ya zamo yi hukunci bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ga hukuncin Allah mutum ya bauɗe masa, sai aka ce tufa ulaika humul fasiquna, fasikai kenan. Bayan can ba kuma ya ce humuz zalimuna, zai zo kuma ya ce humul kafiruna, duk da su suka hada wannan. Na'am, wa anzalna ilaykal kitaba.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am.
Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba, ya Rasulallah, haƙiƙa mu mun saukan ma da littafi. Wannan littafi ai alqur'ana, shine wani alqur'ani, bil haqqi muta'alliqun bi anzalna, ai anzalnahu bil haqqi, mun saukar da shi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gasgatawa da abin da yake gabaninsa, littafin da yake gabaninsa, wato shi Injila, alqur'ani yana gasgata shi. Minal kitabi, na littafi, wa muhaiminan alaihi, kuma wato minal kitabi ai a nan wajen alkitaba a nan bi ma'ana alkutub, wato musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gasgatawa da abin da yake gabaninsa, minal kitabi, na littattafai, duk littattafan da suka gabata na annabawa, su littafin Annabi Musa da na Annabi Isa, Sufi Ibrahim da sauransu, yana mai gasgata su. Wa muhaiminan alaihi, yana mai shaida a kansa, yana mai shaida akan dukkanin wayannan littattafai. Fa hukum bainahum, ya Rasulallah, ka yi hukunci tsakaninsu, tsakanin su ahlal kitabi, idza tarafa'u ilaika, idan sun kawo hukunci zuwa gare ka, bima anzalallahu ilayka, da abin da Allah ya saukar gare ka. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu, adilan amma ja aka min alhaqi, kana mai bauɗewa daga abin da ya zo maka na gaskiya. Ayyuhal umamu shara'atan wa minhaja, ga kowanne daga cikinku ku al'ummatai, mun sanya muku shari'atan, mun sanya muku shari'a, wa minhaja, da kuma tafarki, ai ɗariƙan wadihan, tafarki wanda yake mabayyani, fiddini, a cikin addini, yamshuna alaihi, da za su dinga tafiya a kansa. Kowace al'umma Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa Ubangiji ya san ya zo ne can, kuma kaga da ya jero sunan annabawa sai ya ce ula'ikal ladzina hadallah fa bihudahu muqtadi, kai koyi da su ya Rasulallah. Saboda haka duk sun zo ne akan asali ƙwaya ɗaya, sai wajen farko ne ake samun bambanci. Amma kuma ka kamar yadda yanzu ya bayani akan sha'anin kisasi wanda aka ɗora su banu Isra'ila, to mu ma wannan yana kan mu wannan al'umma. Shi yasa ƙa'ida ce wato ta malamai, shari'atu man qablana shari'atun lana ma lam yarid nasikhun. Abin da yake kan Ahlul kitabi wanda suke gabaninmu, irin shari'arsu, abin da aka ɗora musu, mu ma an ɗora mana wannan, sai dai idan wani nasihi, wani hukunci ya zo a shari'ar mu kuma ya goge wannan hukuncin. Walau sha Allahu, da a ce Allah ya so, laja'alakum, da Ubangiji lalle sai ya sanya ku ummatan wahidatan, ku zamo al'umma ɗaya, ma'ana ala shari'atin wahidatin, ku zamo akan shari'a ɗaya. Walakin sai dai Ubangiji ya rarraba ku ne, liyabluwakum, domin ya rarraba ku, liyabluwakum, domin Ubangiji ya jarrabe ku, ai liyahtabirakum, domin ya jarrabe ku, fi ma atakum, cikin abin da ya zo muku da shi, mina shara'i'i, na shari'u wanda suka wato wanda suka sassaba. Liyan zural mudi'a minkum wal asiya, domin Ubangiji ya ga wane ne mai biyayya a cikin ku, wane ne kuma wanda yake mai sabo. Fastabiqul khairati, dan haka ku yi gaggawa, ku yi garaje zuwa alkhairi, ayyuka na alkhairi, ai sari'u ilaiha, ku gaggawa zuwa gare su. Ilallahi marji'ukum, makomaku duk tana zuwa ga Allah ne jami'an baki ɗaya, bil ba'si, ta hanyar Ubangiji zai tashe ku ga baki ɗayan ku, da ku wannan al'ummar da wanda suka wuce din, duk da kun zo daban-daban zamani bayan zamani, to amma akwai Ubangiji zai tattara ku ga baki ɗaya, Allah zai tattara ku. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kuma Allah zai ba ku labari da abin da kuka kasance kuna saɓani cikinsa, min amur dini, na lamarin addini, waya da zi kullum minkum bi amalihi, kuma zai saka wa kowa daga cikinku da amalihi, Allah zai saka masa da aikinsa. Na'am.
وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن نورهم وإن
Na'am, wa an hukum bainahum, ya Rasulullah, ka yi hukunci tsakanin hum li alla yaftunuka ay yadulluka an ba'd ma anzalallahu ilayka. Ka kiyaye su dan kada su kawar da kai daga shashin abin da Allah ya saukar zuwa gare ka. An sani irin wannan yawanci malamai abin da suke cewa, wato Ubangiji yana hiɗaba ne da shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma wal muradu gairuhu, ana nufin waninsa ne, saboda Allah in zai magana da al'umma ga baki ɗaya, kai baka yi sa a yi muwajaha da kai da zancen Allah ba, wannan sai annabi. Shi yasa in akwai hiɗabin da zai zo a cikin Alƙur'ani, ana magana da shugaba ne, amma kuma ana nufin waninsa, al'umma ake nufi. Yawwa, wani kuma zai zo, wani faɗin kuma zai zo, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shugaba yake, wannan nasa ne, da shi yake muwajaha da wannan faɗin. Yawwa, to shine yake cewa nam fa in tawallau, idan suka ba da baya anil hukumi, game da hukunci al-munazzali wanda yake abin saukarwa, wa aradu gairahu, suka nufi wani hukuncin ba hukuncin da Allah ya saukar ba, fa alam, kai sani, annan ma yuridullahu an yusibahum bil uqubati fid dunya bi ba'd dhunubihim. Haƙiƙa Ubangiji yana nufin yi musu uquba a nan duniya bi ba'd zunubihim, da shashin zunubinsu, saboda abin da suka yi na zunubai. Kuma kaga su can da suka yi wannan ahli kitabi, ai kaga dukkan Ubangiji ya musu uqubar. Kaga ƙarshe su wanda suke na Banu Quraiza, ai kaga duk yayyanka su aka yi. Su kuma Yahudawa na Banin Nadiru, aka zo gabaki ɗinsu aka kore su daga ƙasar, aka kore su gabaki ɗaya. Su kuma a shekara ta 7 da hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shiga can ƙasar Haibara, su ma aka yi musu kaca-kaca, aka ribace matansu da duk yaransu suka zama bayi. Sannan daga baya ma aka kore su daga cikin Jaziratul Arabi, yadda shugaba ya faɗa a cikin hadisi yake cewa akhrajul mushrikina min Jaziratul Arabi, ku fitar da su wa'annan mushrikan daga Jaziratul Arabi. Duk aka fitar da su, sai na Umar ya zo duk yayi waje da su, ya ce su fita daga cikin Jaziratul Arabi. Na'am. Wa inna kaseeran minan nasi, haƙiƙa yawa yawan mutane, la fasikuna, fasikai ne. Yawa, kuma ka duba za gani yawa yawan mutane ba akan addini suke ba. Shine kaga hadisin nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa annaba Adamu, yake cewa ka fito da tarkacen wuta daga cikin zuriyarka wanda suke yan wuta. Shine aka ce masa a cikin duddubu a rinjayi musulunci da hujja, wannan ba zai yiwu ba. Na'am, mu je a hukumar jahiliya.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
A hukumar jahiliyyati yabguna, yanzu su hukuncin jahiliya yabguna suke nufi, shi suke nufi munal mudahanati wal maili. Wa man ahsanu minallahi hukuma, ai babu wani mafi kyawun hukunci in ba Allah ba. Liqaumi yuqinuna, amma kuma inda qaumin yuqinina, a gurin mutane wanda suka sakankance suka yi imani da Allah. Khusubi zikiri, an keɓance su da ambato su wanda su qaumin yuqinuna, wato li'annahum allazina yatadabbarunahu, domin su ne wanda suke tadabburi a cikin Alkur'ani, suke izina a cikin halittun Allah, suke ganin mamakin mamakan Ubangiji, suke ganin irin yadda Ubangiji yake tasarrufatunsa da irin ikon Allah. Komai suka gani ba suna ganin wasa a cikinsa ba, ko suna ganin su dan gafala. Shi abin da ake so, duk abin da ka gani to ka ya zamo wannan abin ya sanya ka ya ƙara ku kusanci da Allah. Duk abin da ka gani, in mutum ka gani, ka san cewa akwai mahalincinsa ba. In wani abu ne ya zo, ka dinga tuna abin nan, ya dinga sa ka kana tuna Ubangiji. Ba mu komai aka ba dinga cewa ai Banu Isra'ila, ai Banu Isra'ila. Na to su Banu Isra'ilan waye yi su? Kaga jirgin sama ya tayi, kace ai Banu Isra'ila. Ina ba wannan ne zai saka mamaki ba. Ka tuna Allah, ka tuna annabi, yawa, ka tuna Allah, ka tuna girman Allah, ka tuna mamaka mamakai da Ubangiji ya tattare su a janabi na Sayyidina Rasulullahi.
Wanda ya gagaru kowa da kowa, irin wannan zaka dinga tunawa. Na'am, na'am, muje.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Na'am.
بعضهم أولياء بعض.
Yau.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya'a, kada ku riki Yahudu da nasara su zamo majibinta gare ku, su zamo majibinta gare ku, su ne wanda za ku dinga soyayya da su, za ku dinga aminci da su, su ne abin soyayya ku, tuwalunahum, za ku dinga jibinta su kuna soyayya da su. Allah ya ce kada ku yi haka. Shi yasa a can Ali Imrana a cikin sha'anin kafircinsu, to Allah ya ce kada ku riƙe su su zama su ne masoya. Shi abin da ake so kai musulmi, bakka da ɗan uwa a duniya irin ɗan uwanka musulmi, shi ne ɗan uwanka musulmin nan kuwa ɗan ƙasarku ne ba ɗan ƙasarku ba, ɗan Europe ne misali, kana Afirka ya zama a Asia ko a Europe ko ni yanki na duniya, in dai musulmi ne to ya zama ɗan uwanka, ɗan uwanka jiki jiki kuwa. Shi yasa a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa almuminu lilmumini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Shi mumini da mumini ya jiki ɗaya ne, kamar gini ne, shashinsu yana ƙarfafa shashi. Yadda kaga in an zo za a gini ana jona bulu, shashi yana shiga cikin shashi, in ka ɗauke ɗaya ɗaya ba zai samu ƙarfafa ba. To haka mumini yake da mumini, haka musulmi yake da musulmi. Kuma sai musulmi ya so musulmi ɗan uwansa irin yadda yake son kansa, sannan ya samu haƙiƙanin imani, ya zama haƙiƙanin musulmi. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, aka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ɗayan ku ba zai taɓa zamo mumini bai haƙiƙanin musulmi sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Duk lokacin da ka ji ga wani ɗan uwanka musulmi wani abu na tashin hankali, wani abu na jarraba ya same shi, ka ji ka yi farin ciki ko yaya ne, wannan ya nuna kai ba cikakken musulmi ba ne. Sai lokacin da ka ji in ka galli musulmi abin da ya dame shi shi ya dame ka, farin cikinsa ya zame ma farin cikinka. Wannan musulmi aka ce duk wanda ya da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. To ya kuma a ce kai kuma kai musulmin kai ne za ka dinga janyo wa ɗan uwanka bala'i, kai musulmin kai da kai za a haɗa baki a cuci ɗan uwanka musulmi, kai musulmi da kai za a haɗa baki ko ka jefi ɗan uwanka ko ka kashe shi ko ka cuce shi ko wani abu na bala'i ya same shi, haka dinga farin ciki. Ka ga wannan gabaki ɗaya mutum ya zama ba cikakken musulmi ba. Shi yasa ka ga yake cewa salasun man kunna fi waje da halawatul imani an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zama kowa duk musulmi ka ji kana son sa lillahi billahi, yadda kake son kanka haka shi ma kake son sa. To yanzu sai aka akasa su wanda Allah ya ce kada mu riƙa ɗin masoya. Yawa dole duk abin da ya shafi janabi na sayyidina rasulullahi, duk koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallama mu ji wannan shine daidai, shi yafi dacewa, shine wayewa. La yuminu ahadukum hatta wato ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini ba sai ya zamo wato son zuciyarsa abin da yake so daidai ne, yana bin abin da na zo da shi ne. To wannan sannan mutum zai zama cikakken mumini. Allah ya sa mu dace. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, Fa innahu minhum, to yana daga cikin su, ay min jumlatihim, ai yana daga cikin su. Inna Allaha, haqiqa Allah, la yahdil qawmaz zalimina, baya shiryatar da mutane wanda suke azzalimai. Na'am. Bi muwalatihimul kuffar, wajen muwalati, soyayya, jibinta da suke yi da kafirai. Na'am.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Fataral ladina fi qulubihim maradun, zaka ga wa'annan wanda akwai rauni na imani a cikin zuciyarsu, ka Abdullahi bin Ubayyin, kamar irin Abdullahi dan Ubay, ra'asul munafiqina kenan. Yusari'una fihim, ai suna yin gaggawa a cikin muwalati, a cikin jibarta su kafirai, su Yahudu da Nasarawa, garaje suke yi a cikin muwalati da su. Yaquluna, suna cewa, mu'tazirina anha, suna masu hanzari akan irin muwalatin da suke yi da su kafiran. Na an tusibana da'ira, muna shayin kada musifar zamani ta same mu. Kaji wa abin da sa suke tare da su kafiran nan, in wani bala'i ya zo wasu na ganin ai za su taimaka musu. Yadda dai ake yanzu, mutum shi kenan sai je samu su arna, wasu maƙiya Allah da manzan Allah, wa ya billah, sai jingina da su, ya zamo ya ne musu duk abin da suke so, wai in wani abu ya zo wai ai su za su tsare shi. To idan za su tsare ka, su tsare ka ga mutuwa, su hana ka mutuwa mana mu gani. Duk wanda ba zai hana ka mutuwa ba, ba zai hana ka ciwo ba, ba zai iya azurta ka ba, ai ba shi da komai, bai isa ima komai ba. Suke soyayya da su da ahal kitabi. Fa asallahu, tabbas Ubangiji an ya ce bil fatahi, zai zo da wani buɗi, ai bin nasari shine nasara, linabihi, ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, bi izhari dinihi, ta hanyar ya bayyanar da addinin sa, aw amrin min indihi, ko kuma Allah ya zo da wani lamari min indihi, daga gurinsa, bi hatki sitirul munafiqina, ta yadda Ubangiji zai keta wato suturan nan ta su munafikai, Allah kuma ya kunyata su, saboda su munafikai irin su Abdullahi bin Ubayy an ce sun kai su 300, kuma suna cikin sahabbai, da su za a je yaƙi, da su duk abin da za a yi na sahabbai duk da su za a yi, amma kuma suna ciki munafikai ne. Sai daga baya sanda bara'a ta sauka kuma Allah ya tona asirinsu aka fahimce su. Fa yusbihu alama asarru fi anfusihim nadimina, daga sai su zamo kuma suna masu nadama a cikin kawunansu ta hanyar yin kokonto, suna da dama a wato alama afsaru afsa abin da suka ɓoye fi anfusihim a cikin kawunansu. Na'am.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Na'am. Yaqulu allazina amanu birraf'i, ya zo da rufa sai ya zama isti'nafi kenan, ya ƙulu kuma ya zo biwawin wa ya ƙulu wa duniya, ko kuma babu ɗin a ce ya ƙulu, duk wannan ƙira'a ce wadda suke mutawatirai. In ya zo ya ƙula sai ya zama adafi akan can ya ati da yake baya. Ya wa ya ƙulun lazina amanu, wa'annan wanda suka yi imani za su faɗa liba'adihim ga shashinsu, yayin da aka tona shi asirin munafikai, aka buɗe asirinsu. A haƙula'in lazina aqsamu billahi jada aimanihim, yanzu wa'annan su ne wanda suka yi rantsuwa da Allah mutuƙar rantsa-rantsarsu, ai gayata ijtihadihim fiha, mutuƙar yin ƙoƙarinsu cikin rantsa-rantsarsu, innahum lama'akum, Cewa wai haƙiƙa su suna tare da ku fiddini, a cikin addini, a halin kuma sun faɗa da baki ne kawai. Habatat a'maluhum, aikinsu ya ɓaci, ai baɗalat a'maluhum, aikinsu ya ɓaci, wanda yake wa as-salihatu, aikinsu wanda yake nagari. Fa asbahu khasirina, wato sai suka zamo khasirina, taɓaɓɓu a duniya, tun a nan duniya suka zamo taɓaɓɓu.
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, man yartadda shine yake bilfakki wal idgami, ko ya zamo man yartadda ko man yartadid, ma'ana wanda ya juyo minkum daga cikinku an dinihi gabarin addininsa, ya juyo ilal kufri zuwa ga kafirci. Shine ya ce nan wa qadartar da jama'atun ba'da wato wafatin nabi sallallahu alaihi wasallama, jama'a da yawa wato sun yi ridda, sun ban musulunci lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, irin su kabilar su Musailamatul Kazzab da Banu Hanifa. Kaga su lokacin da aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, wasun su suka yi ridda, suka ban musulunci ga baki ɗaya. Wasu kuma suka tabbata akan musuluncin, suka ce eh, su dai zakka ce dai ba za su bayar ba, ga inda suke sarrafar da zakkarsu, to saboda haka su ba za su bayar da zakka ba. Kaga yadda sai na Abubakar ya yi musu, sai da na Abubakar ya haɗa runduna. Saboda haka sai da ya zo musu, sai na Abubakar in ya tura runduna da safe, da daddare ma zai tura wata, in ya tura da safe haka ya dinga tunar runduna, har sai da Umar yake ce masa, a'a ya khalifatu Rasulullahi, yanzu har ka yaƙe su don sun ce ba za su ba da zakka ba, bayan sun ce kuma sun yarda da Allah da shugaba. Shi ne ya ce wallahi zan yaƙi duk wanda ya rabe tsakanin sallah da zakka. Saboda ai kul alqur'ani zaka ji Ubangiji yana cewa wa aqimus salata, sai ka ji ya ce wa atuz zakata. Yace duk wanda ya raba sallah da zakatu sai na yaƙi shi. Kuma ya ce koda da baibayi suka zamo suna bayar da shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ni kuma suka hana ni, to sai na yaƙi su akan wannan. To ai idan sun ce shugaba za su bi, suka ƙi bin sayyidina Abubakar, to ai sun ƙi bin annabi ne. Duk wanda aka ce ka bi sai ya zamo na'ibinsa wanda hake halifanta, sai ya zo ka ƙi binsa, to shi ka ƙi bi. Ai addini na Allah ne, babu kuma mai hukunci sai Allah. To amma wanda yake halifan Allah, halifan Allah, wakilin Allah shine manzan Allah. A gurin duk lamarin Allah a gurin shugaba ake karɓarsa. Shi yake bayyanar da lamarin Allah, shi yake bayyanar da abin da Allah yake nufi, shi ne bayyanarsa ne ta sa aka san Allah. To sai kuma wanda suka biyo kuma ba suka zamo halifofi na shugaba, al'ulama wa rasul anbiya'i. Shi yasa kaga hadisin nan na Bukhari da wata mace ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba ya umarce ta da ta dawo, ya ce ta je ta dawo. Sai take cewa ya Rasulullah, ara'aitu in ji'tu wa lam ajidika. Ya Rasulullah, to yanzu in na tafi, in na je na dawo kuma ban same ka ba fa. Sai ya ce in lam tajidini fa ati Ababakarin. In baki same ni ba, ai ga Abubakar yana nan. Kaga tun a nan an nuna cewa sayyidina Abubakar halifan manzan Allah ne. Biyayya ga sayyidina Abubakar biyayya ga manzan Allah ne. Ya ce in da baki same ni ba, in ji shi, ya ce ga Abubakar nan yana nan. In kuma ta zo babu sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar. In ta zo babu sayyidina, ga sayyidina Usmanu, ga Sayyidina Ali na. In ta zo ma duk sun tafi, ko yanzu ta zo akwai hulafa'u, akwai warisai, al'ulama warasatul anbiya'i.
Malamai na Allah magada annabawa ne, kowane zamani ba zai wumfanta ba sai an samu wani na Allah wanda yake tsaye akan lamarin addini, wanda yake isar da saƙon Allah, yake isar da saƙon manzon Allah. Fa sawfa ya'tullah, to duk wanda ya ridda ya bar daga cikin ku, ya bar addini ya koma zuwa ga kafirci, fa sawfa ya'tullahu bi qaumin, da sannu Ubangiji zai zo da wasu mutanen, shine ya ce badalahum, masanyansu, yuhibbuhum, wanda Allah yake son su, wa yuhibbuna, su kuma suke son Allah. Allah yana son su, su kuma suna son Allah. Allah ya so mu, Allah samu samu mahabbar Allah. Qala sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce hum qauma hadha, wa ashara ila Abi Musa al-Ash'ari, ya ce su ne mutanen wa'annan. Shugaba ya nuni zuwa ga mutanen Asha'ir, mutanen Abu Musa al-Ash'ari. Rawawul Hakim, Hakim ne ya rawaice shi fi sahihi, a cikin sahihinsa. Allah ya zo da mutane wanda suke son Allah, su ma Allah yake son su, kuma azillatin ai aɗifina alal mu'minina, masu tausasa wa muminai, a'izzatin alal kafirina, masu kuma tsanantawa alal kafirina akan kafirai. Kaga wata siffar ta muminai ba, shine duk inda mumini yake, musulmi yake, ya samu taushi a gurinka, ka tausasa masa, ka lallaba shi, ya samu. In ma ba za ka sadar da alherinka zuwa gare shi ba, to ka kame kanka gabarin cutarsa. Shine kaga hadisin nan sahihi wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake bayanin cewa kowa akwai sadaka a kansa. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, fa in lam yajid, wanda bai samu abin da zai sadaka ba fa? Yace fa ya amalu bi nafsihi, ya samu wani aiki yayi, shikenan yayi sadakar. Ya Rasulullahi, fa in lam yastati, idan bai sami iko ba fa? Yace to ya je ya taimaki wanda yake abin taimako, ko wanda yake cikin halin wato damuwa, ya taimake shi. Suka ce ya Rasulullahi, fa in lam yastati, shi ma in bai sami iko ba. Masoyin manzon Allah ya ce tausasa masa nake yi, ko ya min laifi sai in masa afuwa, ina tausasa masa, ina masa alheri. Yace amma shadidun wasu abin, ya ce tsauri ne da ni, taurin kai ne da ni, in na ga son zuciya, in aka zo da son zuciya mutum ba zai sami yadda yake so ba a wajena. Kana kaucewa lamarin Allah, ka kaucewa lamarin annabi, to ba zan tausasa ma ba, ba za ga sakin fuska ba, ba sakin fuska. To haka bayan Allah suke, in an zo da gaskiya, ana zuwa da gaskiya, kar a ga wata wata, kada mutum ya zo yana barna, yana abubuwa da suka saba wa Allah da manzo Allah, kai kuma ka dinga dariya. A'a, bai yi ba. In an taba Allah, an taba manzon Allah, a ga kaushi a gurinka. Amma in kai aka taba, to wannan a ga afuwa, musamman wanda ya ma a ce musulmi ne. Shi yasa sai da Aisha take cewa wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lin nafsihi hatta tunta haka hurmatullahi. Shugaba bai taɓa yin ramuwa ba, bai taɓa yin ukuba dan an taɓa zatin kansa ba, baya ramuwa, sai dai idan an keta alfarmar Allah, nan za a ga ramuwa. Tunda in ka taɓa shugaba kuma Allah ba zai bari ba, amma in ka taɓa shi, shi ba zai rama ba. To mu ake nunawa, in an taɓa ka, ka yi afuwa, ka yafi. In an zage ka, ka yi alkhairi. Shine sunna, shine sunnar annabi. A zage ka, ka yi murmushi, ka yafe, ka yi alkhairi. A cuce ka, ka yi alkhairi. Amma addini aka taɓo nan a ga tsanani. Adillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina, yujahiduna fi sabilillahi, kuma suna yin jihadi fi sabilillahi, ai a cikin ɗaukaka addinin Allah. Wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa shayin wani zargin mai zargi fihi, a cikin bin su ga addini, a cikin jihadinsu ba sha shayin wani zargin mai zargi. Kama ya khaful munafiquna lawmal kuffari, kamar yadda su munafikai suke shayin zargin kafirai. In dai akan addini suke, wani zargin mai zargi, an zage su, ana ta zazzagin su, bai kyauta ba, kaza da kaza, oho dai, in dai akan sha'anin addini ne, su mumine ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika almazkuru min al-awsafi, wa'annan siffofin da aka ambata, fadlillahi yutihi man yasha'u, wannan fa fadlar Allah ne yake ba da su ga wanda ya so. To ai sai fadlillahi, irin wannan sai wanda Allah yake maka. A taba ka kayi alkhairi, aikin annabi kenan. A yanke zumuntaka kai ka sadar.
A cuce ka, kai kuma ka tashi ka yi alkhairi. Wannan shine aikin annabi. Kuma alhamdulillah don mun ga wannan gurin shugabanninmu, wannan shine sunna mun gani. Yawwa, ba su taɓa ramuwa ba, ba sa ramuwa don an taɓa su. In kana so ka ga bacin ransu, to in an taɓa addini. Wallahu wasi'un alimun, Allah mayalwacin fadala ne, kasirul fadal, falalarsa mayalwata ne, Allah game mu da fadalarsa. Alimun, kuma Allah masani ne, biman huwa ahaluhu, ga wanda yake shine macancan ya cancanta da haka din. Wa nazala. Na'am. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina. Alhamdulillah. Na'am, barakallah. Amin. Amin. آمين. Alhamdulillah.